Well, I mean, Lamine Yamal is the best player in the world right now.
Gasar da cin kofin zakaru, ko shakka babu, ya bayyana cewa
Sensational! Absolutely outstanding! What a way to make.
Assalamu alaikum, sunana Nazir Jarmajo. Barkanmu da wannan rana ta Talata, 31 ga watan Maris ɗin shekara ta 2026 miladiya. A daidai wannan lokaci akwai bayanai da muke ɗauke da su. Ka san yanzu hutu na ya riga da ya ƙare, don haka na dawo bakin aiki na kuma da kan ganiya na, ko shakka babu, insha Allah. Tunda ka sani a wannan makon ne jerin ƙungiyoyi za su da sansanin atisaye domin shirin tunkarar wasanninsu na ƙarshen mako. Ƙungiyoyi da suke murza leda a gasar La Liga, ƙungiyoyi da suke taka wasanni a gasar cin kofin FA na ƙasar Ingila, duk sun riga sun shiga shirye-shirye a daidai wannan lokaci. Amma banda Man U, Man U ba ta da wasan da za ta murza sai tsakiyar watan Afrilun 2026 nan da muke ciki. Haka suna cikin rikici kenan. Kwarai ku da gaske suna cikin rikici, amma hakan ba shi zai hana mu yin duba na tsanaki kan bayanai da muke ɗauke da su daga cikin sansanin ƙungiyar ta Manchester United ba a daidai wannan gabar. Dan akwai bayani kan al'amarin da ya shafi maganar mai horaswa. Kasan akwai wani faifan bidiyo da na wallafa a shafin Facebook da TikTok ƙwarai da gaske. Na ga man yayi dogon bayanin sa a zuciya na nace ba zan ce maka komai ba sai mun haɗa faifan bidiyo. Sai na saka faifan bidiyon ma da safe zan je in ce masa ya duba YouTube kawai, zai ga bayani, zai ga martanin da na mayar masa dangane da ba'asin da ya bayar kan lamarin mai horaswa a cikin sansanin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester United. Za ka ji bayanin ƙwarai da gaske. Kazalika akwai bayani kan yunkurin Manchester United na inganta tsakiyar filinta. Shin bayanin kan ɗan wasa Sandro Tonali ne, ko ɗan wasa Elliot Anderson, ko Bruno Guimaraes ne, ko Angelo Stiller ne, ɗan wasan tsakiya na ƙungiyar ƙwallon kafa ta Stuttgart? Duk muna ɗauke da cikakken bayani a cikin wannan faifan bidiyo insha Allah, idan ka kasance tare da ni a lokacin da muka shiga sansanin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester United. Sansanin Arsenal akwai bayani, amma bayanan sun fi ta'allaka ne kan maganar 'yan wasansu da suka janye daga tawagar jerin ƙungiyoyin ƙasashen su, ko shakka babu. Zaka ji wannan cikakken bayanin. Kazalika a sansanin Liverpool ma akwai bayanai kan maganar rauni na jerin 'yan wasa, musamman Muhammad Salah da kuma Alexander Isak. Sansanin City zaka ji bayani kan makomar Bernardo Silva a daidai wannan gabar. A ƙasar Spaniya muna ɗauke da bayani kamar da muka saba kan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid da Barcelona. Dan a sansanin Real Madrid su ma jerin 'yan wasan su tabbas sun shirya dawowa sansanin atisaye a wannan rana Talata kamar yadda bayanai suka tabbatar. Zaka ji wannan bayanin har da abin da ya shafi maganar ɗakin jinya na ƙungiyar ta Real Madrid, Vinicius Junior, Thibaut Courtois da Eder Militao gabaki ɗaya. Muna ɗauke da kalaman Enzo Fernandez kan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid, ɗan wasan tsakiya na ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea a daidai wannan gabar. A sansanin Barcelona akwai bayanan Joan Laporta, shugaban ƙungiyar sabo wanda aka zaɓe shi a daidai wannan gabar. Kazalika akwai bayanai kan maganar kasuwar 'yan wasa a cikin sansanin Barcelona, makomar Lewandowski da kuma abin da yake faruwa tsakanin Barcelona da jami'in ɗan wasa Alejandro Bastoni na ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Inter Milan. Bayan nan za mu duba na tsanaki kan ɗakin jinya na Barcelona, musamman al'amarin Rafinha a daidai wannan gabar da kuma damuwar Barcelona kan lamarin ɗan wasa Lamine Yamal, tare da abin da yake faruwa kan raunukan jerin 'yan wasa Jules Kounde da shi da Alejandro Balde na ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona. Duk zaka ji waɗannan cikakkun bayanan idan ka kasance tare da ni a cikin wannan faifan bidiyon, ko shakka babu. Ina nazari ne kamar ya kamata mu yi dandalin magoya bayan ƙwallon ƙafa. Ka gane ai. Zan kwashi mutane iya ƙarfi na ne kawai. Daga yanzu a dawo wasannin da za a ci gaba da fafata, daga yanzu zuwa ranar Asabar za mu fafata dandalin magoya bayan ƙwallon ƙafa nan na ƙarshe a wannan kakan wasan guda ɗaya na farko kuma na ƙarshe. Don kowa ya bada ba'asinsa, don an riga an shiga mintin ƙarshe na ƙarshen kakar wasa. Don haka za a zo a dandali ta ne kawai a gama, sai mu ga yadda kakan wasan za ta kammala. Don haka akwai bayanai da muke ɗauke da su gabas da yamma, kudu da arewa a cikin wannan faifan bidiyo ƙwarai da gaske, kuma za mu yi nazari kan al'amarin da ya shafi maganar dandalin magoya bayan ƙwallon kafan, ko shakka babu, a daidai wannan lokaci. Amma a halin yanzu dole ne mu fara taɓa alli daga sansanin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United. Ƙwarai ku da gaske, bayanin mai horus wannan daga nan nake so mu fara wannan faifan bidiyo, ko shakka babu, a cikin sansanin ƙungiyar ta Manchester United. A faifan bidiyon da na wallafa, na yi bayani ne dalla-dalla kan al'amarin ƙungiyar. Na ce ana zancen da ya rage saura makonni 7 zuwa 8 a kammala kakar wasa ta bana, amma har yanzu Man U ba tuntuɓi wani mai horaswa ba. Na yi bayanin cewar a baya.
Mun ji rahotanni da suke alakanta su da masu horaswa irin Luis Enrique na ƙungiyar ƙwallon gaba ta PSG. Mun ji bayani kan mai horas da 'yan wasan ƙasar Jamus Julian Nagelsmann. Mun ji bayani kan Roberto De Zerbi, a wani mataki har da Pochettino mai horas da 'yan wasan ƙungiyar ƙwallon gaba ta ƙasar Amurka, har ma da Carlo Ancelotti mai horas da 'yan wasan ƙungiyar ƙwallon gaba ta ƙasar Brazil. Duk mun ji waɗannan bayanan. Na ce ƙwarai da gaske haka bayanin yake, amma a cikin faifan bidiyon na yi bayanin cewar mai horaswan da Man ya kamata su ɗauko ba wani ba ne illa iyaka Luis Enrique da ya kamata su je ta ƙofar baya su gamsar da shi ya zo karɓi aikin horas da wannan ƙungiya. Fitowa kawai zai ce yana buƙatar sabon ƙalubale a tarihinsa na horaswa. Sai dangana ƙungiyar in sun jika shi da kuɗi kuma sun ba shi bayani akan teburi na cewar ga abin da suke so su yi. Bayanin shi ne ko manya ba a san da ya bayar ya mai da martani ne dangane da cewar tun da yanzu abubuwa suna tafiya yadda ake buƙata, ba maganar ai hanzari, a yi haƙuri a ci gaba da lallaɓa abubuwa, kuma tabbas sai a ga yadda abubuwa za su kasance. Ya ce yanzu babu wani mai horaswa a kasuwa, a cewar manya kenan, babu wani mai horaswa a kasuwa wanda yake ganin zai iya zuwa yi musu abin da ya dace a cikin sassanin ƙungiyar kamar yadda Carrick yake. Idan zan yi ƙarin bayani kan ba'asin ka manya ofisa na ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester United. Bayani shine manya, barka jin baka bayani dalla dalla. Ka san kowane nazari ana yin sa ne ta bangarori daban-daban. Ni barin baka bayani kan nazari da abin da yasa ne wannan faifan bidiyon. A cikin bidiyon na yi bayani, na ce kare kwarewarsa bata kai ya riƙe Manchester United a wasannin da take ƙoƙarin tunkara a kakan wasa mai zuwa ba. Wanda in har zaka faɗi gaskiya, kai ma ka san bayanin haka yake. Kwarewarsa bata kai ya horas da 'yan wasa a gasar cin kofin zakaru ba tukuna. Mutane za su ce maka ai haka Arteta ya fara. Kai ka san da wa Arteta ya aiki kuwa? Ya aiki da Pep, tare da shi suka lashe gasar ajin Premier kusan guda uku na gaba a jere. Tare da shi suka samu maki 100 a gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila. Ya yi aiki tare da fitaccen mai horaswa a duniyar ƙwallon kafa, ɗaya daga cikin masu horaswa idan ana magana a gasar cin kofin Premier yanzu haka dole yana ɗaya daga cikin masu horaswa biyu uku da zaka faɗa. Duk inda kace Alex Ferguson, dole zaka kawo Pep Guardiola ko Jose Mourinho, dole ɗaya daga cikinsu shine zai biyo bayan lissafin ƙarar a fili a cikin gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila. To Arteta da wanda ya aiki kenan kafin ya karɓi aikin horas da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Arsenal. Ka gane shi kansa Pep ya san wa Arteta da ƙyar aka raba su. Je da aka yi da gaske kafin aka ƙwace Mikel Arteta daga hannun Pep Guardiola ya dangana sansanin Arsenal. Dan ban Arteta ya nuna soyayyarsa ƙarar a fili ne ga ƙungiyar ta Arsenal, shi yasa shi da kansa Pep din zaka je na faɗa in ma suna fafata wasanni in sun zira ƙwallo a ragar Arsenal, Arteta baya murna. To Carrick da waya aiki shine tambayar na farko. Wasa ɗaya taɓa horaswa a gasar cin kofin zakaru, wasan da Manchester United ta murza da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Villarreal, wanda Cristiano Ronaldo da Jadon Sancho suka zira ƙwallo, Man U ta nasara a wannan wasan. Duk mun yadda ya horas da wannan wasan, amma wasa ɗaya ishe shi ne ya tunkari kakan wasa guda? Shine tambayar. Man U yanzu ƙungiya ne wanda take buƙatar ƙwararren mai horaswa, kuma ƙwararrun masu horaswa da suna nan birjik. Man U ake magana ba. Za ka iya zuwa ka daki ƙofar duk wani mai horaswa da kaga ya dace da abin da kake so kai, kuma kowace ƙungiya ne kake horaswa, a daki ƙofar ka a ci maka ga abin da muke shirin yi, ga abin da muke ƙoƙarin yi, ga abin da muke so mu yi tare da kai idan ka zo ƙungiyar. Wallahi zai ɗauki jakar sai taho. Kamar yadda na gaya maka, za su iya zuwa ta ƙofar baya su tunkari Luis Enrique tun da yana shekarar ƙarshe ta contractin sa ne, su ce masa ka gane ga abin da muke so mu yi da kai, kuma ga albashin da za mu baka idan har ka samu nasarar lashe mana gasa kaza da kaza da kaza. Sai fito yake ai sabon tarihi, sabon ƙalubale yake buƙata a tarihinsa na horaswa, sai dangana ƙungiyar. Kai yanzu haka wannan Julian Nagelsmann din da kake gani mai horas da 'yan wasan ƙasar Jamus da ake renawa, billahi lazi ya fi Carrick. Me yasa nace maka haka? Ya horas da Bayern Munich, ya san yadda ake tafiyar da manya-manyan 'yan wasa, fitattun 'yan wasa a duniyar ƙwallon kafa. Yana da ƙwarewar murzali da a gasar cin kofin zakaru ƙungiyar da ya horas a wannan lokacin ta taka wasa a wannan gasar. Kaga biyu, yana ba da dama matasan 'yan wasa da ake bayanin cewa suna buƙatar a dinga ba da dama matasan 'yan wasa. Yana da wannan kuzarin da ake da shi da kuma ƙwarin gwiwar da ake buƙata na tafiyar da babbar ƙungiya, kuma sallansa da dabarun wasansa salo ne da dabarun da suke canja daga lokaci zuwa lokaci la'akari da irin wasa da ƙungiyarsa take bugawa. Ai na bibi bayani a kansa, na bincika kuma na gani, dan bai kamata in zo na cewa kar a ba Carrick aiki kuma ba ni da bayanai da ya kamata in kawo wanda ya kamata a bashi wannan aikin ba. Kamar yadda na ga maka, Man U muke magana. Duk jinsin ake a gasar ajin Premier kowa ya sani suna ɗaya daga cikin fitattun ƙungiyoyi a gasar ajin Premier, duk bala'i, duk rintsi, duk wuya. Don haka suna da wannan wato kwarjinin da idan suka tunkari kowa zai tsaya saurare su ce menene bayanin da suke da shi akan teburi. Carrick ɗin da kake gani yanzu haka, Man U wasa ɗaya suke buga a kowane mako ko, amma akwai kurakurai a wasannin da Man U suke taka. Na yi bayani, wasan su wani lokaci suna buga shi babu hanzari a ciki, wasan nasu fuska guda ɗaya ce, Bruno Fernandes ne kawai.
In babu shi, babu wani ɗan ƙwallo da zai iya taka wata muhimmiyar rawa domin ceto ƙungiyar. Don haka ana buƙatar mai horaswa ne da zai zo ya kawo salon da ko da yau Fernandes baya nan, za a samu hanyoyin da za a ba haɗa damarmaki kuma a zira ƙwallaye daban-daban a raga. Sun riga sun tabga kuskurensu a baya na kawo mai horaswa Ruben Amorim, wanda wannan mai horaswa an kawo shi ne ba tare da zama a duba na tsanaki na cewar 'yan wasan da ake da su ba su dace da abin da wannan mai horaswa yake buƙata ba, kuma sun saka a ransu cewar ba su da aniyar kashe kuɗaɗe su shefano wannan mai horaswan ainihin kayan aikin da yake buƙata. To kaga wannan gabaki ɗaya na iya cewar kuskure ne suka yi wajen kawo mai horaswan, tunda ba su da niyyar kashe masa kuɗi a kayan ƙwallon da yake buƙata. To kaga shikenan, dan haka kar a ƙara tafka irin wannan kuskuren. Akwai rahoton da ya fito wanda ya tabbatar da cewar manyan a daidai wannan lokaci ta san wato kasadan da yake cikin bayanin da ya shafi ɗaukar mai horaswa Michael Carrick, duba da cewar sun riga sun san abin da ya faru da Ole Gunnar Solskjaer, sun san yadda abubuwa suka karkare tare da mai horaswa Ole Gunnar Solskjaer a baya. Sun sani cewar idan har aka bawa mai horaswa aikin na dindindin, bayan ya aiki na wucin gadi, ana samun bambanci kuma da sauyin ababe daban-daban kamar da bayanan suka tabbatar. To shi yasa yanzu suna duba na tsanaki tare da nazari akan al'amarin gabaki ɗaya, amma har yanzu ba su taɓa kowa ba. A bayanin da manya ya ce a jira kakan wasa ta kammala tukuna. Ofisa, bayani shine babu mai jiran ka. Ya kamata ka fara abin nan yanzu ne. Ko wane ne kake buƙata ka fara nazari a kansa, ka san yadda za a yi ka tattauna da shi, dan akwai gasar cin kofin duniya ƙarshen kakan wasa. Gasar cin kofin duniya kuma idan ta zo ana buga ta, babu mai zama ya saurare ka. Kowa zai ce maka hankalinsa yana kan gasar ne gabaki ɗaya, sai dai in masu horason da kake son kawa babu wanda yake horas da ƙungiya a gasar cin kofin duniya, to ana iya cewar sai ka jira. Amma yanzu ne lokacin da ya dace ka tuntuɓi wanda za ka tuntuɓa. Amma za ku fara saka bayanai ne akan takarda, ku fara saka su in an kammala gasar cin kofin duniya ran taɓanu ya zama sabon mai horas da 'yan wasan ƙungiyar ka. Fakat magana ya riga da ya ƙare. Kuma duk manyan Omar Berrada da Jason Wilcox ɗin nan hayaniya ne. Christopher Vivell ɗin nan shine mutumin da kana iya cewa za ka yadda da ilimin da yake da shi na harkar ƙwallon kafa a cikin sansanin wannan ƙungiya, saboda da ƙasar Jamus yake, ya aiki a cikin wannan rukuni na wato Red Bull ɗin, wato Salzburg kenan da Leipzig, wanda sun fito da 'yan wasa, sun fafa 'yan wasa daban-daban a duniyar ƙwallon kafa, kuma suna da ilimin tafiyar da harkokin ƙwallon kafa a matakin da ya dace. Dan haka Vivell ya san Julian Nagelsmann, kusan daga ɓangare ɗaya suka fito ƙasar Jamus baki ɗaya, sun riga sun san junansu kuma sun san yadda za su tafiyar da abubuwa. Wannan lissafe-lissafen da kake gani ƙanana ƙanana suna da matuƙar amfani. Ƙwarai da gaske suna da matuƙar amfani. Mu rabu da lamarin Michael Carrick da shi da manya a daidai wannan lokaci, mu dubi bayanin da yake fitowa kan al'amarin da ya shafi yunƙurin Manchester United na cefano sabbin 'yan wasa. Rahotanni sun tabbatar da cewa Manyu a daidai wannan gabar cefano sabbin 'yan wasan da zai yi tasiri sosai akan yadda za ta sallamar da 'yan wasa. A zuciya nake suna da yawa da ya kamata su sallama yi. Su Marcus Rashford ɗin nan, su dan wasa menene sunan shi ne ma ni ko wannan wanda yanzu ya zo zuciya na kai kuma kaga ya gudu. Su Rasmus Højlund, Jadon Sancho duka tabbas za su ware idan aka kammala kakan wasa ta bana, ko shakka babu. Bayanin shine yanzu ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester United an bayyana cewa ta riga ta tuntuɓi ɓangaren ɗan wasa Sandro Tonali kamar yadda muka ka bayani. Tonali an bayyana cewar ƙofarsa a buɗe take ne ya dangana ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester United, amma kuma yanzu babban damuwarsa ita ce ya kammala kakar wasa ta bana tukuna tare da Newcastle United, don so yake ai komai a matakin ƙwarewa, baya so ya karya wata doka, ya fi so a tafiyar da abubuwa akan mataki na tsari na daidai kamar yadda ake tsammani. Dan ka san akwai abin da Newcastle suka masa wanda ba zai taɓa manta da shi ba, lokacin da aka zo aka tuhume shi na cewar ya tafka kuskure wajen saka kuɗi akan ƙungiyarsa ta AC Milan a baya, aka dakatar da shi daga taka wasanni na kusan shekara guda. Lokacin Newcastle ta ba shi dukkan abin da yake buƙata a matakin goyon baya, ya dawo kuma ka gani yanzu yana taka rawa. Dan haka shi ɗan wasa ne yanzu wanda sai abin da Newcastle suka ce, dan shi zai yi biyayya ga duk abin da suke buƙata. Kuma a daidai wannan gabar matsalar inda take shine Newcastle za ta buƙaci kuɗaɗe masu kauri akan wannan ɗan wasan. Newcastle an bayyana cewa ta sani ɗan wasa Sandro Tonali a kasuwar musanyar ɗan wasa mai zuwa zai bar ƙungiyar ƙwallon kafa ta Newcastle United. Arsenal tana da sha'awar ɗaukan sa, amma babu wani tattauna da ya fara gudana har zuwa yanzu. Ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester City ita ma tana nan, amma babu wani motsi da ta har yanzu. Amma kuma Manyu ta riga ta shiga tattaunawa kai tsaye da ɓangaren wannan ɗan wasa kamar da nake ƙara nanata maka a daidai wannan gabar. Kuma an bayyana cewar ɗan wasa Sandro Tonali yana cike da sanayyar cewar Manchester United tana da sha'awar ɗaukansa a daidai wannan lokaci. Bayanin shine idan har aka kulle yarjejeniya, Manyu tana iya shammatar kowa da kowa ta ɗauke Sandro Tonali kafin duniya ta ankara ta mai da shi ɗan wasan ta.
Damar da suke da shi kenan a hannunsa, amma kuma sai sun kar kuɗaɗe ne, dan ana maganar wani zancen fan miliyan 100 yake ba. Billahi lazi, wani fan miliyan 100 ake magana a daidai wannan gabar. City tana da idanta a wannan wurin ƙwarai da gaske, kuma ka sani duk inda aka ce City da Man U, ka san akwai kuɗaɗe da suke magana a ƙasa ƙwarai da gaske. To shi yasa Newcastle take ganin za ta buƙaci kuɗaɗe masu nauyi a hannun ƙungiyoyin da suka shigo, tunda masu Man U ne da Man City akwai ka a hannunsu, kuma sun sani Tonali ba zai taɓa yi musu tutsu ba, Tonali ba zai taɓa yin rashin kunya kamar da Alexander Isak ba, Tonali ba zai taɓa yin yunƙuri na ganin cewa ya rusa wata mu'amala da ke tsakaninsa da ƙungiyar ta Newcastle ba. Yanzu damuwarsa shine a rabu lafiya yanda aka haɗu lafiya kuma suka taimake shi, shine kawai buƙatarsa a daidai wannan gabar. Bayanan sun tabbatar da cewa Man U ta riga ta ja jiki kan al'amarin ɗan wasa Bruno Guimaraes, saboda ba ta buƙatar ɗan ƙwallon da ya haura shekara 24 25. Yasa suka ja jiki, irin su Mbeumo nan suke buƙata, su Matheus Cunha su suke son kawo yanzu, ba sa son kawo wani ɗan ƙwallo da ya haura waɗannan shekarun, saboda suna ganin ba shi da wani daraja da za a zo a kawo shi cikin ƙungiyar, kuma idan har ya zama cewa ba a buƙatar sa, a fitar da shi a cefanar da shi wata ƙungiya ƙwarai da gaske. Yace dabara ne mai kyau, lissafi ne mai kyau in ƙwarai ƙwarai gaske. Za mu jira mu ga al'amarin Sandro Tonali yanda zai kasance a ƙarshen kakar wasa ta bana a daidai wannan lokaci. Yanzu bara mu dangana sansanin Arsenal mu ji bayani tare da Liverpool da ma ƙungiyar ƙwallon gaba ta Manchester City duka, kafin kuma sauya lissafi mu koma ƙasar wato Sifaniya. To bayanai daga cikin sansanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Arsenal duk sun ta'allaka ne akan maganar 'yan wasansu wanda suka janye daga tawagar ƙungiyoyin ƙasashensu. Kaga yanzu Noni Madueke ya janye, Bukayo Saka ya janye, Declan Rice ya janye, duk an ce sun dane domin a duba lafiyarsu. Amma Noni Madueke tabbas ya samu rauni a karawar ƙasar Ingila da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta ƙasar Uruguay. Dan ana ganin zai rasa karawa ma da Arsenal za ta yi a gasar cin kofin FA da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Southampton bayan hutun wasannin ƙasashe ƙarshen makon nan kenan. Ana ganin ma da yiwuwar yana iya rasa wasan farko a gasar cin kofin zakaru, wasan dab da na kusa da na ƙarshe, quarter final, tsakanin Arsenal ɗin da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Sporting Lisbon. To kaji waɗannan 'yan wasan duka sun janye daga tawagar ƙungiyoyin ƙasashen su. Madueke ne dai akan idan mai samu rauni. Piero Hincapié shi ma bayanai sun tabbatar da cewa ya janye daga tawagar ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta ƙasar wato Colombia, kamar yadda bayanai suka tabbatar, saboda raunin da ya samu shi ba. Martin Zubimendi shi ma ya ja jiki. Shi Zubimendi dama tun da na ga kafarsa akwai wani ɗan bandeji hakan nan da aka manna masa, nace to wannan fa da alama yana ɗauke da rauni, kuma ƙarshe sai dai a sallamo shi ya dawo. To shi ma an sallamo shi ya dawo kamar yadda bayanai suka tabbatar. Arsenal sun yi lissafi a wannan hutun wasannin ƙasashen. Sun burge ni kuma. Wala kaga mun ka bayanin cewa su William Saliba dama da su Gabriel duk sun janye tuntuni. Babu su a cikin lissafin. Kaga yanzu an samu ƙarin wasu, duk lissafi ne mai kyau. Dan ƙwallon ka yana tafiya sai dai a barka da salati. Kai za a bari da aiki, kana nazari, kana lissafin ya abubuwa za su kasance. Kuma duka waɗannan 'yan wasan, Declan Rice, Bukayo Saka, Noni Madueke, ƙasar Ingila ba wani wasa mai muhimmanci suka buga ba. Wasan sada zumunta ne da ƙasar Uruguay. Ina ga za su ƙara buga ɗaya kuma duk kafin a kammala hutun wasannin ƙasashen. Ƙwarai ku da gaske. Piero Hincapié shi ma ƙasarsa ta riga ta samu tikiti. To ya riga janye yanzu, dama babu wani amfani, wasan sada zumunta ne na shirme. Shine ko bayanin. Ga Martin Zuba, ƙasar Sifaniya tun wani shekara suka samu tikitin gasar cin kofin duniya. Da ga maka ni waɗannan wasannin kallon su nake a matsayin ɓata lokaci. Yawwa, waɗanda suke buga wasannin neman tikitin shiga gasar cin kofin duniya su je su buga su. Waɗanda suke ƙoƙarin samun tikitin gasar cin kofin duniya su je. Duk wanda ba tikitin gasar cin kofin duniya yake buƙata ba ya zaman sa a gida kawai. Duk da dama ce ga masu horaswa wasu daga ciki su samu su baje kolin 'yan ƙwallon da suke da su, kowa su gwada su ga abin da yake ɗauke da shi, kuma su san hukuncin da za su yanke na ƙarshe kafin fidda jadawalin jerin 'yan wasa da za su murzale da a gasar cin kofin duniya. Haka bayanin yake, ko shakka babu, amma kuma ya je ya kalle ka a tawagar ƙungiyar ka da kake buga wasa a nahiyar Turai kawai. Thomas Tuchel wani wasa ne baya kallo a ƙasar Ingila tsakani da Allah? Ya kalli wasan ƙarshe na gasar cin kofin Carabao a filin wasa na Wembley. Duk manya-manyan wasannin ne yawanci zaka gan shi yana wurin, yana kallon su, ya san duk abin da yake faruwa, yana kallon ƴan ƙwallon, yana bibiyan su gabaki ɗaya. Ya sani. To yanzu menene sai ka kira Declan Rice ka bashi wahala? Mene sai ka kira Noni Madueke ka sa ya samu rauni? Mene sai ka kira Jude Bellingham ka zo ka saka shi? Ko da ke na ga Bellingham din sun yi dabara. Ya ce ba sa so su wahalar da shi saboda zira daga rauni, don haka babu amfanin a saka shi ya buga wasa ai wani kasada na ganin ya sake komawa da sabon rauni, ya huta kawai. To lissafin kenan. Duk manya-manyan 'yan ƙwallon nan su huta kawai, su huta. Shine lissafin a daidai wannan gabar. Kuma Arsenal, Arteta ya burge na ga maka dai ɓoɓɓoye 'yan ƙwallon nan duka.
In ji sarkin yaƙin Arsenal Luis Figo, sun ɓoye 'yan ƙwallon ne. To ɓoye su shine dabaran da ya dace. Ka ɓoye ɗan ƙwallon ka kake biyan su kuɗaɗe masu kauri, dan haka ya zauna in ya kammala maka kakan wasa, ba gasar cin kofin duniya ba, ya je buga duk gasar da ya ga dama, ya zama da cewar idan watan Agusta ta zago yana da cikakkiyar lafiya, kawai ka shine damuwanka. Ya dawo kuma a shiga fagen daga, ka ci gaba da biyan sa albashi mai ɗumi mai kauri, ya ci gaba da taka maka rawa mai ɗumi mai kauri a cikin filin wasa, shikenan babu ma wahala. Duk da na fahimci tabbas jerin 'yan wasan ƙungiyoyin ƙasashen su ma suna da wani, me ake cewa ne kam, suna da wani soyayya na buga ƙungiyoyin ƙasashen su wasa. Abin alfahari ne ga kowane ɗan ƙwallo ya zama na cewa yau ka kammala tarihin ka na taka wasa kana murzali da ƙungiyar ƙasar ka ƙwarai da gaske. Amma alhajin Allah, ƙungiyoyin nahiyar Turai ɗin nan ma fa akwai kofunan da suke so su lashe tare da kai gaskiya. Kai ma kana son ka cinye su, sai ka riƙe wuta kawai in ƙwarai ku da gaske. Yanzu mu dangana sansanin Chelsea ta can raba kafa zuwa birnin Madrid. Giovanni Kenda, ɗan wasan gaba na ƙungiyar ƙwallon gaba ta Chelsea wanda yake taka wasa wa Sporting Lisbon a daidai wannan gabar, an bayyana cewar ya riga ya kammala dukkan wasu shirye-shirye yanzu na sauya sheƙa zuwa ƙungiyar ƙwallon gaba ta Chelsea. In ƙwarai ku da gaske, dan ya samu rauni. To raunin da ya samu ya bashi dama yana zuwa wato sansanin atisayen ƙungiyar ƙwallon gaba ta Chelsea, dan ya mai da wurin ma kamar ya zama wani gidansa ne kawai. A nan yake zama, a nan yake ƙoƙari na ganin cewa ya murmure daga raunin gabaki ɗaya, kuma yanzu ya kammala murmurewarsa gabaki ɗaya, ya dangana ƙasar Portugal domin kammala kakar wasa ta bana tare da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Sporting Lisbon. An bayyana cewa hankalinsa ya karkata 100% wajen ganin cewa ya kammala kakar wasa ta bana da akalla ƙwallaye 10 a raga da kuma tallafin zira ƙwallo 10, domin ganin cewa ya share fage tare da kammala shirinsa na dangana sansanin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Chelsea a kakan wasa mai zuwa. Dan so yake idan ya zo ɓangaren hannun dama na gaban nan, Bature yana cewa right wing a turanci, yana so ya mallake ta ne gabaki ɗaya ta zama nasa kawai. So yake zama da cewar wannan wurin nasa ne dindindin, ba wani shege kawai sai shi kadai. Damuwarsa kenan. To shi yasa yanzu ya riga kammala shirye-shiryensa na citta. Wani ɓangaren na Chelsea akwai rikici fa, ga Estevao Willian, ga ɗan wasa Pedro Neto, ga kuma Giovanni Kenda. A kakan wasa mai zuwa zai dangana sansanin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Chelsea a daidai wannan gabar. To su suka saya dai, amma matsalar duk yara ne, 'yan koyo ne duka, shine babban matsalan inda yake a daidai wannan lokaci. Za mu jira mu ga al'amarin yadda zai kasance Giovanni Kenda a cikin sansanin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Chelsea lokacin da zai dangana ya tunkari 'yan wasa irin su Estevao Willian da kuma Pedro Neto a daidai wannan gabar. Kazalika har yanzu a cikin sansanin Chelsea, idan mun raba kafa zuwa birnin Madrid, babu wata yarjejeniya har yanzu da ta kullu tsakanin ɗan wasa Enzo Fernandez da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Chelsea kan maganar sabon kontragi. Akwai sabon ganawan da ya yi da manema labarai. A wannan ganawan an masa tambaya dangane da shin wani birni ne yake so ya dangana domin ganin cewar ya zauna ya ɗan yi rayuwa a wannan birnin. Yace birnin Madrid. Abin da ya faɗa kenan. Yace birnin Madrid yake son dangana a daidai wannan lokaci saboda yana son wannan birni. Birnin yana da kamanceceniya da birnin Buenos Aires na ƙungiyar na ƙasar wato Argentina, kamar yadda wannan ɗan wasan ya bayyana. Kasan Buenos Aires a birnin a ƙasar Argentina shine babban birnin ƙasar Argentina. Yace to wannan birni na Madrid yana da kamanceceniya da birnin na Buenos Aires a ƙasar Argentina, shi yasa ake son dangana wannan birni. Nace to wannan ɗan ƙwallon ana iya cewa shi ma ya riga shimfiɗa tabarmar sa ne kawai, ya buɗe ƙofa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid na cewar kai, in kuna buƙata na kawai ku zo ku ɗauke ni. Wallahi na ga maka, ɗan ƙwallo haka suke. Kuma wannan maganar contract shine abin da yake ƙara iza wato zuga ɗan wasa Enzo Fernandez ya ci gaba da yin waɗannan bayanan. Dan ya sani Madrid za su yi cefane a wannan kasuwar, za su yi ƙoƙarin inganta tsakiyar filin su. Yasa da yake ta wannan bayanin. Shi yasa da yake ta wannan bayanin, yana ta bayani, yana ta bayani, yana ta yi ne domin hankalin Madrid ya karkata zuwa kansa, su yi ƙoƙari na ganin cewar sun ɗauko shi. Amma ƴan ƙwallo irin Enzo ko ƴan ƙwallo wanda suka fi Enzo guda nawa Madrid suke da shi? Irin gurbin da Jude Bellingham yake buga, irin sa Enzo Fernandez yake buga. Me yasa zaka ƙara siyo wani ɗan wasa Jude Bellingham a tawagar ka? Maganar gaskiya. Irin ƙwallon da Federico Valverde ya buga a gurbin Bellingham tun baya da ya samu wannan raunin, irin ta shi ma Enzo Fernandez zai so buga idan ya dangana sansanin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid. Ba amfanin siyo ka, mutumina. Na fahimci burin da kake da shi da kuma mafarkin da kake da shi na taka leda wa ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid, amma yanzu Madrid ba sa buƙatar ka, maganar gaskiya. Maganar Isa Muhammad ne ɗan wasa Adam Wharton na ƙungiyar ƙwallon kafa ta Crystal Palace kawai. Ina ga muku, kaga Wharton ɗin, wallahi duk wanda ya yi ƙoƙari ya mallaki Wharton, ana buɗe kasuwa kan kowa an kada ka sayi Wharton, ka gama da kowa a wannan kasuwa. In ka ga dama ka ƙara sayan, ka ga Madrid din suka saye shi, ka ga ƙungiyar ƙwallon kafa ta Liverpool din suka saye shi, wallahi matsalolin su ana iya cewar kashi 95 sun ƙare.
Musamman Liverpool, kashi 95 na matsalolinsu ya kare. Wala yaron nan zai kawo musu maslaha a tsakiyar filin nan, na ga maka. Komai zai zama da cewa kawai ya zama tarihi. Duk wata matsala za ta zama tarihi saboda Wharton ya iso. Billahi da zina ga maka, ka je ka zauna ko ka nemi lokaci ka zauna ko ka nemi faifan bidiyo na Adam Wharton ka kalle shi. Za ka gane abin da nake gaba. Ko baka nema ba, in ka je kallon wasa ko wata rana in Crystal Palace suna buga ƙwallo, ka nemi Adam Wharton ka kalle shi kawai. Zaka ga abin da nake gaya maka cikin kwanciyar hankali ko shakka babu. Tawagar 'yan wasan ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid an bayyana cewa an ba su hutun kwana guda, amma wannan rana ta Talata ita ce ranar da mai horaswa Arbeloa ya ba su dama domin ganin cewa sun da sansanin atisaye, an shiga shirye-shiryen tunkarar wasanni na ƙarshen mako kafin kuma a yi nazarin tunkarar wasa a gasar cin kofin zakaru. Tawagar 'yan wasan ƙungiyar ƙwallon kafa ta ƙasar Faransa an riga an sallamo su. Su Kylian Mbappe, Aurelien Tchouameni, Eduardo Camavinga tuni suka dangana sansanin atisayen ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid, suna jiran wannan rana ta Talata domin su dawo. Wasa na gaba da Madrid za ta murza a filin wasa na Santiago Bernabeu, za ta tunkari ƙungiyar ƙwallon gaba ta Bayern Munich ne. Da bayan za su buga wasa a Santiago Bernabeu, wasan su na gaba a wannan filin wasan. Kylian Mbappe, kaftan ɗin ƙungiyar ƙwallon gaba ta ƙasar Faransa, yayi bayani. An masa tambaya aka ce bayan shegu ne, bayan mayu ne, bayan suna bala'i, za ku iya kuwa? Ya ce ahab, aikin banza. Ai idan akwai wata ƙungiya da za ta iya doke bayan a duniyar ƙwallon kafa yanzu, ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid ne. Abin da ya faɗa kenan. Na ce to ni ba zan musa ba, saboda Madrid a gasar cin kofin zakaru ba sa'an kowa ba ne. Maganar gaskiya, gasar zakaru ka bar musu kayan su. Yawwa, duk abin da suka a gasar kar su taɓa baka mamaki, sun riga sun yi abin da ya fi wannan ma. Sun riga sun saba, ba wani tsiyar da bamu gani sun yi ba a gasar cin kofin zakaru, sun ci zarafin al'umma kuma har yau an rasa mai cin zarafin su. Shine inda damuwan yake guda ɗaya ba na ga maka. To yanzu dai sun ce za su iya da bayan, rabu da su. Idan wasan ta zo iyakaci na mu sharhi a ƙarshe kuma mu ce Madrid ne da gasar cin kofin zakaru, duk abin da ya faru kare baka mamaki. Amma kuma akwai ranar da lissafi yana iya kwaɓewa. Tsoron da muke musu kenan a daidai wannan lokaci. Vinicius Junior dan wasa ne wanda an bayyana cewa kamar yadda Carlo Ancelotti ya bayyana, mai horas da 'yan wasan ƙasar Brazil, babu wata matsala na rauni, ya murmure lafiyarsa kalau, kuma ma zai murzale da a wasan da za su taka da ƙasar Croatia, wasan sada zumunta, kamar yadda mai horas ya bayyana. Thibaut Courtois shi ko bayanai a cikin sansanin Real Madrid din sun tabbatar da cewa rauninsa ba fa ƙaramar rauni ba ne, ya ma wuce abin da ake tsammani daga farko, don haka abin zai kasance abin mamaki idan har ya samu damar taka wasa a wasa na biyu da Real Madrid za ta murza da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Bayern Munich a gasar cin kofin zakaru, wasan dab da na kusa da na ƙarshe, quarter final. Eder Militao ko ya murmure, wallahi na ji mar daɗi. Militao ya sha wahala da raunuka, Militao ya shirya zai da fagen daga. Ka je kai addu'a Allah ya raba ka da rauni wallahi Militao. Ka sha wahala a shekara 2 da ya wuce nan. Kullun ka yi a shekara 2 fa Militao zai yi raunin, tun da shekara 2 ya wata 24 ne ko? Wata 24, ya 12 12, tabbas wata 24, to zai yi jinya ina ganin wata 18. Billahi lazi kaga shekara 1 da rabi kenan. Dan kakan da ta wuce ma yayi jinya na akalla wata 6 zuwa 7. Yanzu ma ya ƙara yin wani wata 6 zuwa 7, kaga wata 18 ɗin to ya fara fitowa ai tunda an yi 16. Wallahi na ga maka ya sha wahala. Ina fatan ya murmure yanzu ya dan samu ya dan buga ƙwallo na wani tsawon lokaci, in ta kai ta kama ya samu tikitin dangana gasar cin kofin duniya ya taka wasa a ƙasar 'yan wasan baya na ƙasar Brazil din masu wani in babu Gabriel ba shikenan. To Militao ne dama rufin asirin su. Sai addu'a kawai Allah ya baka sa'a, shine fata na a daidai wannan lokaci ga Eder Militao, dan wasan baya na ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid a daidai wannan gabar. Bayanin kenan, Militao ya shirya dawowa, Courtois da sauransa, Vinicius Junior ba shi da matsala, zai taka wasa ƙwarai da gaske a karawar ƙasar Brazil da ƙasar Croatia a daidai wannan lokaci. Za mu jira muka al'amarin yadda zai kasance. Kai dai yanzu mu dangana birnin Barcelona ta ƙasar Spaniya, mu ji nan ma yadda zance kwana. Na ga Joan Laporta, shugaban ƙungiyar ƙwallon gaba ta Barcelona, yana ta bayani, yana ta ƙorafi kan alƙalan wasa, ana ba su wahala, ba a tallafa musu, kaza da kaza. Na ce kai Laporta, alƙalan wasan nan ku bar su sha iska dai, wani lokacin ku dage kai ku taka wasa ta hanyar da ya dace, shine abin da ya kamata. Ka san me, a bincike bincike na, a zirga zirga na je na binciko wani bayani, bayanin da ni kaina ya dame ni gaskiya. Wallahi tallahi ina ga da Yahuza Bashir ne muke magana kan dan wasa Rafinha na ƙungiyar ƙwallon gaba ta Barcelona, ya ce wasu za su iya ko da babu Rafinha ma. Nace masa kai dai yawa, kai dai Rafinha nan shege ne. Sai ga wannan bayanin da ya fito da alƙalamin ƙididdiga suka tabbatar da cewa a wannan kakan wasan da Rafinha, Barcelona ta samu nasarori guda 27, kunnen doki guda biyu da rashin nasara biyu. Babu Rafinha sun samu nasara a wasa tara, kunnen doki ɗaya, rashin nasara biyar.
Nace to ai duka rashin nasarar da suka yi babu Raphinha a cikin wasannin kenan haka ne. Tunda rashin nasarar nasu gabaki ɗaya guda nawa ne? Guda biyar ne yana zuwa shidan naka. To duka kusan an yi waɗannan rashin nasarorin babu shi ne gabaki ɗaya. An bayyana cewa Barcelona wasannin da ta buga ba tare da Raphinha ba. Wasannin da ta buga ba tare da Raphinha ba tana da rashin nasara kashi 30 cikin 100. Tare da shi kuma rashin nasara kashi 6 ne cikin 100 kamar da bayanan suka tabbatar. Nace to kaga waɗannan lambobin ƙarar a fili sun ga maka muhimmancin Raphinha ga ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona. Kwarai ku da gaske, kai tsaye an ga maka cewa Raphinha kawai mayi ne kuma rashin sa babbar matsala ne ga wannan tawagar. Mun riga mun yi bayani iri-iri kala-kala, amma kuma ba za mu taɓa daina bayani kan raunin Raphinha ba sai dai idan ya murmure, saboda kullum in har za a yi nazari akan Barcelona dole maganar raunin wannan ɗan wasan zai fito, kuma babu yadda ka iya, dole wasu bayanan ma sai ka ƙara nanata su. Yanzu tsabaragin Raphinha ya san yadda yake murmurewa daga wannan raunin idan ya same shi ko yana ma ƙasar Brazil yanzu. Yana ma ƙasar Brazil kawai ya je ne shi da matarsa kawai sun kwanta suna huta. Wala abin da aka ciki ne yake yana ƙasar Brazil saboda ya riga ya san dukkan ababen da ake buƙatar yayi. Ya san dukkan matakan da zai bi domin ganin cewa ya murmure daga wannan raunin. Shi yasa ya zauna a ƙasar Brazil ya ɗan sha iska, ya huta tare da matarsa, sai kuma ya dawo a wannan makon ƙwarai da gaske a cikin sansanin Barcelona domin ya zo ci gaba da ƙoƙarinsa na murmurewa domin ya dafa bakin daga. Ana sa ran cewar wasan hamayya na El Clasico a ranar 10 ga watan Mayu shine zai kasance wasan da Raphinha yake son dawowa domin ya dawo ci gaba da tallafa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona. Yace kafin nan fa an wahala alhajin Allah, wallahi kafin na wahala. Watan Afrilu nan dan bala'i an riƙa an murzali da har an shiga matakin karkare gasar cin kofin zakarun ma, an shiga matakin karkare gasar cin kofin La Liga ma gabaki ɗaya. Dole ne ka gane Flick zai iya yin 'yan dabarunsa, amma dole ne kawai za a ji jiki. Wallahi tallahi na ga maka. Dole ne kawai za a ji jiki. Flick zai iya yin dabarunsa ne, za a iya haɗa nan da can. A san yadda za a samu tsira a wasu lokutan, amma ba ko da yaushe ba. Dan 'yan ƙwallo irin su Raphinha, kuzarin da suke da shi ba kowa ba ne yake da shi. Yanda suke da aniyar sallamar da kansu domin ƙungiya ta samu nasara ba kowa ba ne ke da irin wannan. Ina ga maka Rashford shirme ne. Kamar ta Rashford shirme ne. Yanzu ma ana bayanin cewar wannan damar da ya samu ita ce za ta kasance damar da zai ba wa Barcelona dalilin da zai sa su ajiye shi a ƙungiyar koko sallamar da shi kuma sansanin mani. Yace dai kar a biya halinsa kai dai in dai kuna son sayan sa kawai ku saye shi. Shine kawai bayanin, amma in dai wai har ya zama da cewar saboda rawar da zai taka ne matsalin za a yi ta kawo Raphinha ne a cikin lissafin, a yi ta bayanin Raphinha kaza, Raphinha kaza, Raphinha kaza, sai ga kamar Rashford din ma baya komi. Wallahi na ga maka Raphinha na ƙoƙari, yanzu ne ma za ku ƙara tabbatar da cewa yana ƙoƙari. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona a daidai wannan lokaci an bayyana cewar ta shiga matuƙar damuwa 100% kan maganar yadda ƙasar wato Sifaniya take tafiyar da mintunan da ɗan wasa Lamine Yamal ke taka a filin wasa. Ya shafe sama da awa guda yana taka leda a karawar ƙasar Sifaniya da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta ƙasar Sabiya. Don haka Barcelona tana ganin cewa bai kamata a yi kasadar amfani da shi a karawar wasan sada zumuntan ƙasar ta wato Sifaniya da ƙasar Masar ba. Yace to ai kaji matsalar wasan sada zumunta ne amma na ta kumfan baki a kansa fi sabilillahi wa rasuli. Ni yasa fa wallahi babban buri na kawai kowa ya ɓoye ƴan ƙwallon sa kawai, ka ɓoye wallahi, ka ce yaro ya gaji, a rubuta wani rahoto kawai a tura. Ku ta istighfari Allah ya fi muku kawai shikenan. Ku rubuta wani rahoto kawai ku tura ku ce yaron ya ji rauni zai kwana 10 yana jinya, sai a fidda bayani kawai. Yana ya gaji ne, akwai tarin gajiya da ke kafarsa ta hagu ko kafarsa ta dama ko kafaɗarsa, in ya murmure nan da kwana 10 zai da fagen daga. Shikenan haka Arsenal suka dinga fidda bayani, kwana 10 wani, kwana 10 wani, shikenan fa. Amma yaro ɗan shekara 18 malam yaushe ma ya fara buga ƙwallon, ya buga sama da wasa 100 tun kafin a ji ko ina. Haba malam, lamarin ne sai a hankali gabaki ɗaya. Wasannin ne ko da ke karuwa suke ana tafiya, shine matsalar inda yake. Ga Jules Kounde da shi da ɗan wasa Alejandro Balde a cikin sansanin ƙungiyar ta Barcelona sun da sansanin atisaye suma a yunkurin su na ganin cewar daga zaran an da daga hutun wasannin ƙasashe za su ci gaba da tallafa ƙungiyar ta Barcelona tana taka wasanni ta hanyar da ya dace. To yanzu Barcelona a gefe guda an tabbatar da cewar ƙungiya ce wacce ta buɗe ƙofar yin tayin kontragi na shekara guda ga ɗan wasa Robert Lewandowski. Wannan yana zuwa ne a daidai lokacin da suka buɗe ƙofar cifanar da ɗan wasa Ferran Torres a wannan kasuwa ta musanyar 'yan wasa mai zuwa. Yace gaskiya Ferran shirme ne, ya tafi kawai. Ferran ya tafi, ku ajiye Lewandowski ku ce fano sabon lamba 9. Shi kuma ya sani in dai har zai zauna lallai ne sai ya rage albashinsa kawai. Dan Lewandowski kuɗaɗen da yake karɓa sun yawa, na ga maka. Dole ne ya rage albashinsa kawai. Zai rage albashi, a bashi kontragin shekara ɗaya, Ferran ya tafi sai aka sabon lamba 9. Wannan yayi daidai. In dai suka yi haka tabbas lissafin ta yi daidai 100% ko shakka babu a daidai wannan lokaci. To Barcelona yanzu an bayyana cewa Ta ma riga ta shiga tattauna da jami'in ɗan wasa Bastoni na ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Inter Milan. So suke nan ba da jima ba su kulle yarjejeniyar albashi da maganar contractin sa gabaki ɗaya kafin kuma su tuntuɓi ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Inter Milan. So suke san dukkan abin da ɗan wasa yake buƙata da kuma kuɗin da ita kanta Inter Milan ɗin take so a kansa, domin ganin cewa ta yi nazarinta, ta lissafa lissafinta, ta gano mafitanta a cikin wannan bayani gabaki ɗaya. Lissafin Barcelona kenan halin yanzu. Nake wannan lissafi ne mai kyau, tunda kun sani yana da kyau, dole ku yi ƙoƙari na ganin cewa kafin ma a ankara kun riga kun sai abin ku, kun ajiye, kun mallake shi, sai dai kawai ku jira lokaci idan ya ɗauki jakarsa ya dangana birnin ku ya ci gaba da taka wasa, hankalin ku a kwance, shikenan, rufin asirin ku kenan. Wala ni ina goyon bayan kafin kasuwa, ko in ce kafin kaka ta kammala, ka sai ɗan ƙwallon ka kawai ka ajiye shi ka jira lokaci. Lokaci na kawai sai dai ɗauko jakar sai ga kaman wani ɗan wasa ne da ya tafi hutu ya dawo, sai dai ya zo kawai. Ana kammala gasar cin kofin duniya, ka san asusun kai kida ma, sai dai kawai ɗauko jakar sai ta zo ya shiga ƙungiyar ka, hankalin ba ma sai ka tsaya na ta wani buga buga ana taka lida a gasar cin kofin duniya, dan ƙwallo na ce maka ka jira ni zan yanke hukunci, ka jira. A'a, ɓata lokaci ne da Allah, ɓata lokaci ne. Za mu jira mu ga al'amarin yadda zai kasance a daidai wannan lokaci. Kai mu karkare ta a birnin wato Liverpool da Manchester City. Dan wasa Bernardo Silva na ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester City, a cewar rahotanni daga majiya mai tushe, ya riga yanke hukuncin barin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester City a ƙarshen kakar wasa ta bana. A duk wanda aka ba kaftin yanzu Man City koransa ake. In kware ku da gaske. Ga Liverpool yanzu an bayyana cewa tana fatar dawowar ɗan wasa Muhammad Salah daga zaran an kammala kakar wasa ta bana. A cewar bayani kan kammala kakar wasa ta bana. Tana fatan cewar ɗan wasa Muhammad Salah zai dawo a wasan da za su murza da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta wato Manchester City, wasan dab na kusa da na ƙarshe, quarter final, a gasar cin kofin FA a ranar Asabar mai zuwa. Sosai ma ku kasan ya samu rauni Muhammadu. To suna fatar zai kasance a shirye domin tunkarar wannan wasa. Gashi ma Alexander Isak da yiwuwar zai dawo a wannan wasa, kamar yadda bayanai suka tabbatar, inda rahotannin suka ce a wannan makon ne ake sa ran cewa daga zaran an dace cikakkiyar atisaye na tawaga gabaki ɗaya, Isak zai yi wannan atisaye tare da tawagar 'yan wasan ƙungiyar ƙwallon gaba ta Liverpool ɗin. Kafin nan kuma sai a san yadda abubuwa za su kasance, shin zai iya tunkarar City ne ko ba zai iya ba. Kai, a daidai wannan lokaci na ka ƙarshen wannan faifan bidiyo. Kada ka manta za ka iya subscribing a wannan channel domin ci gaba da karɓar sahihan bayani a ko ina kake a faɗin duniya. A koda yaushe muna godiya da gudunmawar ka 100%. Sai anjima.